Jiya nake ganin wani clip na wani malami a Jos, wai yana cewa idan har ba a hukunta Malam Lawan Triumph ba, za su mishi addu'a ya mutu a tsaye da shi da ire-irensa. Na ce ai ba a ma ahlu sunna wannan barazana. Ka iya wannan addu'an ka bari aka yi headquarter Izala a Jos? Ka iya wannan addu'an ka bari aka yi headquarter Izala a Jos? Ai inda kana da irin wannan addu'ar, wallahi da baka bari an yi headquarter Izala a Jos ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ai mutanen ku ne ake razana su da irin waɗannan, amma wallahi banda ahli sunna. Kana Jos ɗin, ka kafu a Jos ɗin, ba abun da kake a duniya irin Izala, aka yi headquarter Izala a Jos. Kana da wannan addu'ar? Ai addu'ar ka to ta zo a makare, in dai sai yau ne za ta yi aiki bayan Izala ta yaɗu a Jos. A izalan addu'ar ka ta zo a makare. Man saki. Mun fahimta? To duk waɗannan abubuwa wallahi banda Allah ba wanda yake riƙe da su. Allah ya ce fa sayaquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Haka Alqur'ani ya zo, haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta zo. Ina jin a suratu Zumar ne ko Sad ne, nan ma Allah yake cewa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda.
من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني
Allah gwani malam, in baka san Allah ba an cuce ka wallahi.
قل حسبي
Qul hasbi Allah.
عليه يتوكل المتوكلون.
Allah ya ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da kasai, sai yaquluna Allah, da su ce maka Allah. Duk daga abubuwan da suka riƙe, sun yarda waɗannan ababa banda Allah ba wadda zai samar da su. Qul, Allah sai ya ce to ka tambaye su, qul afara'aytum, Allah ce ku bani labari, mata da una min dunillah, abubuwan da kuke kira koma bayan Allah, in aradani Allahu bidurrin, idan Allah ya nufe ni da wata cuta, shiga wani halin kakani kayi, hal hunna kashifatu durri, da su iya yaye wannan kunci ko cuta da ya same ni? Suka ce a'a. Au aradani bi rahmatin, to Allah in ya nufe ni da wata rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, za su iya riƙe wannan rahamar? Suka ce a'a. Kul, Allah ya ce kace hasbi Allah, Allah ya ishi. In dai mutum ba zai iya yaye cutar ba, mutum zai kwanta jinya, a ce toron kaza za a zo a yi visit, akwai consultant da zai zo ya yi visiting, duk ya gama rubuce-rubucen shi, shi ma consultant in ya gama sai ya ce mishi Allah ya baka lafiya. Turkash. Yanzu ana jiran mai ba da lafiya. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha.
للناس من رحمة فلا ممسك لها.
Wa ma yumsik.
وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, fala mumsika laha, Allah ce ba wanda ya isa ya riƙe. Shi yasa zaka ga gida tun daga babban wa, kani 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 da yake bin sa, dan auta, sai ya zama dan autan shine mai kuɗi. Idan wayo ke kawo kuɗi, ya nuna ma yayansa. Wani haka ya tashi ya buɗe ido ya samu mahaifinsa a kasuwa, tun yana zuwa ya zauna wa mahaifin, yau abin da yake samu a wata ɗaya, in an haɗa duk abin da mahaifinsa ya samu a kasuwan, bai kai wannan ba. Banda Allah akwai mai haka? Karka yadda wani ya dinga razana ka.